Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya mukan kawo muku maudu'i kala-kala da sharhi da tsokaci akan abubuwan da ya danganci ko ya shafi soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya. Kuma a yau maudu'in mu a yau shine muhimmancin kyauta a soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya. To amma kuma muna da babban bako, amma kafin gabatar muku da wannan babban bakon namu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku da. Barkanmu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Kafin mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci mun yi magana akan maudu'i wanda shine muhimmancin kyauta a soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya, kuma babban bakon namu a yau ba kowa ba ne illa Dr. Zaharaddini Kwangila. Barka ka da zuwa.
Comrade ɗin ne.
Na ga kana ta murmushi.
Comrade ɗin ne. Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure mai albarka.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, Dr. Zaharaddini wanda muke cewa Dini farfesan soyayya ne, malamin soyayya, kuma da shi za mu hira yau akan muhimmancin kyauta a soyayya. To Dr., bari mu fara maka da wannan tambayar kafin mu kai mu je can cikin abin da wannan maudu'in ya ƙunsa.
Na'am.
Kafin mu fara, menene ina so ka faɗa mana menene muhimmancin kyauta tukunna.
To alhamdulillahi, assalamu alaikum jama'a, ina ƙara mana sallama irin ta addinin musulunci. A kyauta, kafin ma mu je mahimmancin, zan so in ɗan yi wani ɗan li'irabi kaɗan, ko in ɗan yi bayani akan shi kanshi kyautan kafin a yi mahimmancin shi. Kyauta misali, kalman inda ya samo asali ko yanda a Larabci ana iya ce mai ihsani, kyautatawa kenan da Hausa.
Ina son wannan kalmar.
Eh, ihsani.
Ihsani ba?
Yawwa. To kin ga daga jin kalman ma in ka ji kalma ne wanda a zuciyarka zaka ji nishaɗi da an faɗe shi.
Gaskiya.
Kowa yana son kalmar, ko a Larabci ko a Hausa kowa yana son wannan kalmar ihsanin ko kyautatawa. To shi wannan kalman daga yanayin yanda ya samo asali, misali za a gane cewa kamar faranta wa mutum rai ne.
Haka.
Ya me za ka yi ka faranta wa mutum rai? To shi ne asalin wannan kalman. To za ga yana tasarifi daga kyautan ya koma kyautatawa. Ɗan kyauta mun, ɗan yi kaza. To za ka ga cewa ko ina ana amfani da shi, ba sai a iya cikin abin da ya shafi maganar soyayya ba misali. To shi wannan muhimmancin kyautan yana sa ƙara kyakkyawan alaƙa da kai da wanda kuke tare. Yana ƙara kyakkyawan alaƙa da mai ciniki da mai siya. Yana ƙara kyakkyawan alaƙa da duk wani mahaluki da mutum zai yi mu'amala da shi, ko wane ne, ko musulmi ko kirista, ko wane irin mutum ne, in dai za ka yi mu'amala da shi ya zamana kai mai kyautatawa ne, to tabbas yana daga cikin muhimmancin shi wannan mutumin zai ji yana ƙara ƙaunanka, zai ga kuma alaƙan in da wataƙila yana so ya yi ɗan mu'amala da kai na ɗan kamar kwana biyu ne, sai ya ji kai ai yanayin kyautatawan wane ma ya kamata mu yi shekara muna tare da shi ko mu fi haka. To yanayin muhimmancin wannan shi kalma na kyauta kenan a alaƙar mutum na yau da kullum, yana ƙara muhimmancin alaƙa da kowa da kowa tsakanin mutum da mutum.
Tsakanin mutum da mutum. To a cikin harka ko na zamantakewar aure ko kuma soyayya tsakanin namiji da namiji, ko za ka iya gaya mana muhimmancin wannan kyauta?
Eh to, kamar yadda na fara gaya miki, yana da muhimmanci mai matuƙar muhimmanci wanda yana ƙara alaƙa. To abin da ya shafi maganar soyayya da al'amari na aure, to ba ƙaramin gudumawa kyauta yake bayarwa ba. Yana playing important role a cikin maganar soyayya da aure. Me dalili na na cewa haka? Duk wanda ya zamana kana tare da shi, kamar yadda na fara miki magana, kana ƙoƙarin kyautata mishi. Kuma shi wannan abin da ake nufi da kyautan ba wai haƙƙi ba ne. In akwai abin da ake ce ma haƙƙi na ne kamar dole, ya zama haƙƙi ne sai ka yi wa mutum. Wannan ko ihsani ne, kyautatawa ne bayan sauke haƙƙi. Bayan ka sauke abin da ya zama dole a kanka sai ka ƙara. Kamar me ake cewa ne, kamar yanzu mutum ne ya siya Ya a ce ya auna min shinkafa loka ɗaya ko mudu ɗaya. Sai ya auna, sai ya ga kai kamar sanda ya zo ɗan aunawan a nashi fa conscious ɗin shi, shi yana gani ya kamata ya kyautata ya cika mudun. To sanda ya zo zuba sai ya kamar wasu sun ɗan zuba a gefe. Sai ki ga ya ɗan kamfato da bakin kwanon sai ya zuba. To wannan kyautatawa ne na shi wannan. To wannan wani ba tambaya yayi ba. Sai ki ga cewa wannan abin da ya mishi sai ya ji daɗi duk in ya tashi zuwa siyayya sai ya ce kai wannan mutumin kirki ne mai shagon nan, bari in je wurin shi, bari in taɓa tsallake.
Saboda an ɗan sa mai gyara.
Eh, saboda wannan ya gane cewa shi yana so ya kyautata mishi ne. Amma wani ya auna ya zuba ba zai ci ba zai ba haka yanda ya auna ba in kana ka tafi kawai. To sai yasa a cikin maganan abin da ya shafi soyayya za ki ga cewa ana alaƙa da mace da namiji, an ƙulla amana na soyayya. To wannan alaƙa da aka ƙulla, za abin da ya fi muhimmanci ya za a yi a turanci in ce a yi maintaining wannan soyayya. A Hausa kuma in ce ya za a yi a tabbatar da wannan alaƙan bai ɓalle ba daga inda aka ƙulla shi. Ya za a yi a rene shi, ya za a ci gaba da zuba mishi ruwa. To wannan kyautan da kyautatawan yana ɗaya daga cikin abin da yake yawwa yake ƙara raya soyayya.
Manya-manya.
Yana raya soyayya. Saboda duk wanda kake tare da shi yau, ko dabba ne ko kare ne, ko wane irin dabba ne, in dai ya zamana kai mai ƙoƙarin kyautata mai ne, za ka ga cewa da ka zo murna yake, daɗi yake ji ya ga mai kyautata mishi. Wanda ko ke kyaran shi, ko mage ne kake take zuwa kusa da ke kina buge ta, kina buge ta, kina to lalle ko za ta yi marking ɗin fuskan mutum, ba za ta dinga zuwa, eh, saboda kyautata wannan.
Har dabba.
So a cikin magana da ya shafi na soyayya za ki ga cewa idan mutum ya zo an fara soyayya normal, sai ya zamana cewa kai, wance ya kamata kai fa da kanka za ka gane cewa ya kamata in kyautata ma wance, ba sai ta roƙe ni ba ko wani abun nan. Sai ka ce okay, to wance da Allah in ba za ki damu ni ko ga kaza ki ɗan yi kaza da shi, ko kuma da Allah ya za in samu abu nan tura miki ki yi kaza ko ki ɗan abun nan. Kar ka bari shi mai kyauta ba a so ka bari in har ka gane ya kamata ka kyautata ka faranta mutum, ba a so ka bari har sai mutum ya tambaye ka ko da yana da buƙatar abun, sai ka kyautata mai sai ya ga ah, wani ai ya san ya kamata ne ya sa ya mun magana kaza. Shi kuma aka ce ba a so a maka kyautan kai kuma ka mai da hannun kyautan baya. Ba a so mutum, an ce ba kyau mai da hannun kyauta baya. Sai sa ko da yaushe ko a addinance ma Manzon Allah yana ƙoƙarin yi mana, duk da dai mu almajirai ne muna jin malaman suna faɗa cewa ya kamata ihsanin nan Manzon Allah yana yawan magana a kan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisai da dama da suka zo akan maganar ihsani, kyautatawa. Ka kyautata ma kowaye kuke mu'amala yana ƙara danƙon soyayya. Sai ki ga akwai wanda in baka mata kyauta ba, misali zan yi magana akan mace. Gashi kuna soyayya ne amma in baka mata kyauta ba wataƙila ita kuma yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ta a soyayya. Yake ƙara mata.
Shine love language ɗinta kamar.
Eh, yauwa, love language ɗin shine yarenta na soyayya. In ya zamana cewa yarenta kenan wannan kyautar, ko kuma shi namijin yaren shi kenan. Shi kyauta ba wai sai wai kyauta na kuɗi ba. Akwai yadda ake kyautatawa kala daban-daban. Za ka iya yanzu misali abin da ka san mutum yana so, sai ka je ka siyo wannan abu. Sai kawai ka mai surprise. Shi ba ya tambaye ka ba ne, a'a wane ina son ka kawo min fulawa. To ai kamar ya roƙa kenan.
A Najeriya dai mace da fulawa?
A kai ne ka gane. A ina misali ne.
Oho.
Ai kin ga ba kuɗi ba ne ko wani abun nan. Amma dai abu ne, a wasu za ki ce card ne na irin na soyayya da aka yi rubutu da wane ne.
Eh, na gane furannin soyayya dai a Najeriya na ga baya amfani, matan baya musu amfani gaskiya.
Eh, a'a, waya ne. Wataƙila ya lura tana son waya ne, a'a ya lura tana son wani abu ne, a'a ya lura mai son turare ne ita, sai ya je ya siyo turaren nan. Ita kuma tana so ta ga an ba ta gift. Shi yarenta kenan. In dai ka mata wannan to za ta iya sati ko wata abun bai kai shekara ma tana tuna wannan kyautar. Kai wane yana da kyauta sosai, yana da kyauta. To kai kuma da zaran ka lura kar ka tsaya jira. Wataƙila ka lura kana son wannan mai son turare ne, a'a wannan mai son kaya ne, sa sutura ne. So sai ka ce kai me ko zan yi in ƙara kyautata ma wance? In na ba ta kuɗi ma lalle ba wataƙila ta karɓa ba, za ta ƙi. Amma bari in je in duba abun nan da ta fi so, kamar tana son sa sutura masu kyau. Bari in je in siyo, ko kuma in je in samu wani takalmi mai kyau, ko in je in samu wani turare mai kyau irin nan da na san ƙanshin shi na taɓa ji a jikinta. Sai ka je ka kawo wannan kuwa aiko wata tun daga wurin ba ta iya riƙe wannan murnan ba, za ka gani a fuskanta.
To a ɓangaren soyayya kenan haka yake transfer, yake tahowa daga soyayya har a mu'amala na aure. Kar ka ce idan ka auri mace shikenan kawai in ka sauke haƙƙinka, kin gane ko? Kamar mun yi magana, kin magana akan maganan aure har da aure a cikin da soyayya ba.
Kyautatawa a cikin zamantakewar aure.
Yauwa. To kar ka ce wai a tun da kai yanzu kawai ci da sha, ciyarwa, maka tufatarwa da wurin kwana kawai shikenan ka sauke wannan haƙƙin.
Mm. Mm.
Kar a kawo maka wani request ko kuma ba za ka yi wani abu ba. Kawai kana jira ne duk wa'innan in dai ka yi su shikenan. Eh, ka sauke haƙƙin alƙawari, amma ya za a yi ya zamana alaƙan yana nan, wani bai jin haushin kowa, wannan yana kullum ƙara danƙon soyayya ake yi.
Mm. Mm.
To in ka lura, ko da ma ita matan ba yarenta ba ne wannan soyayya.
Mm.
Kin gane wannan kyautar a soyayya na zaman auren. Wallahi in dai za ka dinga mata extra abu akan abun da misali ta ce za a yi cefane, za a je kasuwa a yo cefane, a siyo kaza, a siyo kaza, ga list nan.
Mm. Mm.
A list 150,000, okay, to yayi. Sai da ka tashi sai ka ce to ga 200,000. Duk abin da ya sama da ki sauran da wannan in ma ya yi canji ne ki riƙe, in ma akwai abin da kin yi short a ciki.
Mm. Mm.
Kin ga a maimakon ka sa mata tunanin ya za a yi ta rage daga abubuwan nan, wataƙila ta ɗan sassa extra, ya za a yi ta rage kar ta je ta samu wani abun farashin shi ya hau ko wani abun nan.
Mm. Mm.
Sai ka sa mata kai encouraging ɗinta cewa ko da ta samu wani farashin ya hau ga abin da za ta bayar.
In ta ce kuɗin ₦5 ne ka ba ta 10.
Eh, kai kuma sai ka yarje mata ka ce to gashi nan kin ce ₦150, to gashi nan na baki 200.
Mm.
In ma ya rage duk dai, in ma kin samu wani ya ƙaru ki ƙara a kai, ba sai kin kira ko wani abu nan. In ma ya rage dai duk ki san yadda za ki riƙe sauran dai gaba.
Mm.
Kin ga ƙarshen ta wannan abun, kin ga yadda ya kai yadda kenan a maimakon a kai wannan 150 a gaskiya nan bai ba, a rage ya dawo 10,000. Nan ya za a ki sa 20,000 a nan, gaskiya bai ba, 15,000 ne. To irin wannan sai ka fara sa ma matan ta ji tana jin wani ɗar, tana jin wani tunani akwai rashin yadda, me a ciki abun nan da ka fi ƙarfin shi menene.
Mm. Mm. Mm.
Kin gane irin a zuciya dai zai ta rayo abubuwa kala kala.
Mm.
A maimakon ya ƙara jin ƙauna da abun nan, ɗan abun da za ka yi ka faranta ma mutum rai ya ji daɗi, ba roƙon ta ne ta ce ka ƙara ba akan abu.
Mm.
Kai ne fa kawai kai decide. A da Allah mai gida inda ma za ka ɗan ƙara ai da wataƙila in na ga wani abun da ban sa a ciki ba na siya. A'a, kin ga ba tambaya ta yi ba.
Mm.
Kai ne kawai kai deciding ka ce bari ka ɗan ƙara, wataƙila ka san mata za ta iya zuwa ta ga wani abun da zai amfane ku ta ƙara ta siyo a ciki.
Mm.
To kin ga wannan abun sai ta zamana tana ƙara jin shauƙin soyayyanka. Mata kenan saboda kyautatawa. Su za ka iya samu misali akwai wani ba bayan irin wannan za ka iya samun ko mata tana zaune a gida sai ka ce ka lura dama matanka tana son abu kaza, tana son turare, tana son kaza, tana son, sai kawai ka ce yau bari in surprise ɗinta.
Mm.
Ba ta tambaye ka ba tana son ta siya atamfa, ba ta tambaye ka ba tana son ta siya kaza.
Mm.
Kawai sai ka shiga supermarket ka siyo atamfa wannan, ka siyo turare wannan, ka siyo menene. Kawai sai ka zo. Ah, me za a yi da wannan maigida? Ce wallahi kawai na tuna kina son abu kaza ne. Na ce kai bari dai kawai in siyo miki yau dai ke ma.
Mm. Haka, haka.
Sai ki ga gidan an ina ana fara, ai sai a yi sati ana fara'a.
Sai a yi maka abun da ma baka zata.
Baka taɓa sanar wataƙila da an ɗan baka wani sai ka ta shiga kicin ta canja juice ɗin, an canja abun nan kawai.
In zoɓo ne sai ka ga an ƙara kankana a kai.
Eh, shauƙin ita ma me zan yi ma ni ma an ce yaba kyauta tukuici.
Eh, in faranta mai. Mm.
Sai ga cewa mutum ya ruɗe me zai kai ma ya maka ya zama na ya faranta maka rai a cikin abun da kai mishi irin na wannan kyautatawa.
Mm.
To haka yana ƙara alaƙar soyayya da kyan da shauƙin soyayya da zama daɗewan zama ya ƙara ko shekara nawa aka yi ba za a ji an gaji da juna ba.
Mm. Mm.
Ke ma in ya zama na mata ce ko budurwa ne, yana da kyau a ce kawai in kika lura a'a saurayin nan naki yana da buƙatan abu kaza ko kuma yana son abu kaza, sai ki ce, ko kuma mutum ne mai yawan son rubutu ko kuma mai son shi ma abin da ya shafi a gift ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai ki je ki siyo wani abu da kika sani, ko turaren ne ko wani card ne ko wani abu dai da zai ɗauka da muhimmanci ko zobe ne ko wani abu dai haka mai ɗan kyau.
Mm.
Ya ce kai wane, eh, ina so in maka wani surprise amma kar ka fa bani kunya, gashi nan na siyo maka wannan abu. To in mai son kyautan ne shi ma zai ji daɗi ya nuna farin cikin shi, kuma ba a so a maka kyauta ka nuna ka kushe mutum.
Mm.
To wanda ya maka wannan kyautar kana ƙara kashe mishi, shi ya yi abun don ya faranta maka ne.
Mm.
Sai ma ce kai me wannan, me zan yi da wannan zoben da Allah, me zan yi da wannan katin, ni ban ma san irin wannan turaren. Kin gane ko? To irin wannan abun sai shi kuma ya discouraging, sai ya karya ma wanda ya yi kyautar gwiwa.
Mm.
An ce ai yaba kyauta tukuici.
To wannan yabawan da za ka yi, kai kaza, to shine tukuicin, ko ba ka ɗauki komai ba, shine tukuicin kyautan nan da aka baka. Kai, wannan abu aiko da kyau yake, dube shi fa, kai wannan turare, ai inna lillahi, ni ban taɓa jin turare a duniya mai ƙanshi ba. To shi kuma sai ya ce kai, wani rana sai ya ƙara bayan nan ɗauke sai ya ƙara cewa kai bari in sake. To haka na kuɗi. In ka lura mutum yana da buƙatar kuɗi, ba sai ya tambaye ka ba misali a soyayya ko a aure. Akwai wani abun da zai taso, dole ana zama za ka iya gane cewa wannan fa yana da buƙatar abu kaza. Kuma kai Allah ya hore maka ko ba ka da shi da yawa, ai da ɗan abin da an ce da ɗan sandan da yake hannunka da shi za ka kai duka. Ya kumban da kake da shi da shi kake sosa.
Guntun gatarinka.
Yawwa, ya fi sari ka bani. Ɗan sanda ya kumban kan nan shi za ka sosa ka ɗan ji inda yake ma ƙaiƙayi ka. To yanayin tsawon kumban ka, yanayin susan da za ka yi ka ji daɗi. To sai sa kar ka ce wai kai ba ka da shi yanzu ba za ka yi ba. Me yi me yi ne, mai kyauta mai kyauta ne. Kuma wanda Allah ya sa yana da kyauta baya tsoron ya ce wai yau shi ya ɗauka. Wani ma za ki ga gaba ɗaya zai ɗauka ya dan ya faranta ma wancan rai, shi dai ya zauna haka. To haka ake so ya zama da cewa kana yi ne kuma don Allah wannan kyautar. Ko da ma me za a ce, kai dai ka san ka yi ne don Allah, don ka faranta ma wanda kuke mu'amala tare. Insha
To a wannan al'umma tamu, musamman arewacin Najeriya, a musulunce ma zan ce, duba da cewa namiji na saman mace kuma shine mai kawowa gida da sauransu. Za a iya cewa wannan kyauta da ake yi namiji ne kawai zai iya yi ma mace koko kuma wai in har tunda ka ga ya fi ta samu, ya fi ta girma, zai yiwuwa shi kaɗai yake bata, ita bata ba da ba, babu matsala?
A'a, ban gane tambayar naki ba. Shi kaɗai ke bata?
Eh mana, wannan kyauta.
Eh.
Namiji shine a saman mace. In aka ce shi to shi ne kullum yake bata kyauta.
Eh. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
Ita kila bata bayarwa saboda tana ƙarƙashin shi, kila wata macen bata aiki, bata samun hanyar kuɗi, kuma yawanci ka san mazan ne ke cewa ta zauna a gida ta kula.
Eh.
To kullum yana mata kyauta, ita bata badawa. Babu wani ba kana tunanin da matsala ko babu?
Eh, to yadda matsala yake, abin da ake so, in har ta gane a yarensa shi ma kyautan yake so kamar yadda yake mata, tana jin daɗi.
Zai gaji koko?
In ta gane kyautan take so, to yake so, sai ya zamana cewa ita ma ta yi ƙoƙarin, ko da ba wai ta yi mai irin adadin ƙarfin abin da yake, za ta iya yin wani abu daidai gwargwadon ƙarfinta ta ga, ah, wai saboda shi ne yanzu ita ta je ta siyo wannan a'a abu kaza, ko kuma abin da ba shi ya siyo ba misali, ko na kayan marmari ko irin su ɗan apple, ko ta lura yana son wannan abun, ba shi ya bata kuɗi ba komai ba, dan dai ta faranta mai, sai ya ga an zo an cika tebur da su apple da su abarba da su kankana. Shi kuma ya san bai siyo wa'innan abubuwan ba. A'a, yau ya aka yi haka? Wallahi kawai na lura kana da son kayan marmari irin waƴannan fruit ɗin ne, na ce bari in ɗan siyo. To lallai kai. To in mai so ne za ki ga ya fara yabawa, yana yabawa, to dama shi yana son ya ga shi ma an kyautata mishi kenan. To akwai abubuwan da ba sai an yi kyautansu ba ko abun nan. Kamar yanzu zamantakewan za a iya zuwa shi kuɗi yake bata misali, ya kyautata mata ko ya siyo mata kaya ko ya menene, yana ƙara mata akan abubuwan da ya kamata ya mata. To ban da wannan, ita kuma misali akwai aiki kawai da za ta iya yi ta ga cewa kyautatawa ne. Kamar a ce misali yanzu kayansa sun yi datti. To ya saba ya zo ya ɗauka ya wanke kayan shi. Kawai sai ta yi nishaɗi ta ce ni ko yau bari in wanke ma baban wane kayan shi tas. Kin gane ko? Sai ta zo tun safe baya gida fa, ta zo tayi ta wanki. In Allah ya sa suka bushe bai dawo ba, ta goge ta ninke. Kawai yana zuwa sai ya ga kaya an goge an wanke. Kin ga kyautatawa ne, ta yi don ta faranta mishi ne. Ai ba wai kuɗi ta bashi ba, ba wani abu na aiki ta yi da jikinta. Amma yin wannan aikin sai ya daɗe yana jin daɗi saboda ta kyautata mishi. Abin da da zai zo yi ne misali ya riga ya schedule komai, sai ga ta ce zauna ka huta ga yanda aka yi. To iri irin wa'innan abubuwan suna da kyau a mu'amala, ya zamana cewa kai an ce ka kyautata ma mutum. Akwai wani hadisi da na taɓa ji, irin Manzon Allah yana ma sahabbai, yana ba su irin shawara akan kyautata ma juna. Ko da layin ruwa kuke bi ana jan ruwa a rijiya, ana ja ana ja. Kai ka cika bokitinka ka gama misali, sai ka ba za ki ga za ka ba na bayan ka guga. Saboda shi ma sai ya jefa gugan nan ya zira ya cika.
To saboda layi da aka ta jira, kai kuma ka ciccika kayanka, sai kai ma sai ka ce, ah, to ko da tumbul ɗaya ne ka jefa gugan ya ci ko guda ɗaya, sai ka zuba mishi a cikin bokitin, sai ka miƙa mai gugan. Kin ga ai ka ɗan rage mai wani, ka ɗan kyautata mishi, zai ji daɗi cewa wannan baccin ka gama wahala a naka da zaka iya ma tsaya ka ce bari ka taya shi cika nashi.
Zai ɗan ji daɗi.
To amma dai ka mai wani abu, ba kai ka miƙa mai gugan ba ya ƙara ta can. To kin ga kyautatawa ne wannan. To iri irin wa'innan, ko da da guga, tumbulin guga ne, kai ƙoƙarin faranta ma duk wanda alaƙa ya haɗa ka da shi. Kai ƙoƙarin kyautata mishi. Kar ka bari shaiɗan ya barka ka musguna ma mutum. Kar ka bari shaiɗan ya barka ka ji kana jin ƙyashin yi ma mutum abin kyautatawa. Saboda baka san inda zaka ɗauka ba. Inda ka aje wataƙila ba a nan zaka ɗauka ba. Yanda ka kyautata ma wani, wani shi ma haka zai ji Allah ya jarabce ka da ya ma abin da zai faranta ma rai. Komin kuɗinka akwai ta inda za a kyautata ma, akwai ta inda za a munana ma. Komin mulkinka akwai wanda zai iya munana maka, akwai wanda zai iya kyautata maka. To amma in ka zama mai adalci kana kyautatawa ko da ga ma'aikatanka ne, wanda suke ƙarƙashin ka ne, za ki ga cewa akwai ma'aikata da yawa a ƙarƙashin mutum. Za ki ga wannan wataƙila duk ka saba kana biyan su naira 50,000 hamsin, ko ka saba kana biyan su 20,000 20,000. Kawai ka fi ƙarfin abun. Ka ga dama kawai don ka ce bari ka kyautata ma ma'aikatanka, suna ma kai ka san suna ƙoƙari. Kuma wannan kyautatawa zai ƙara motivating ɗinsu, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan sai ka ce kawai
Su ci gaba da jajircewa akan abin da suke.
Sai kawai ka ce yau ina da mu ba su 100,000, yau kowa a bashi 100,000. In Allah ya yarda wani in ya fara maka aikin da baka sa shi ba a cikin gidan nan. In ya fara maka aikin da baka nemi a yi ba, sai ka sha mamaki. Addu'a kenan, wani in ya duka ma addu'a wataƙila har ga wata ba za a daina ma wannan addu'an ba saboda rana ɗaya da kai.
Kamar yadda ka ce kenan, in mata da miji, in har ka mata kyauta za ta fara maka abin da ba baka san za ta iya ba.
Na. Sosai haka kuma kowane mutum shi ma yake. To haka ake so ya zamana cewa ana ƙoƙarin kyautatawa ko mace ko namiji. Kowa ya zamana yana da wannan zuciyar da kyautatawa. Idan ka bayar sai Allah ya ƙara ma, idan ka kyautata sai ka samu lada. Wannan kyautar da za ka yi za ka samu lada. Kin gane ko? Kuma za ka ji wancan zai ji daɗi, zai maka addu'a. Ko waye wani a zai ce kai na gode Allah ya saka da alheri, addu'a ne fa. Na gode Allah ya saka da alheri, addu'a ne, ba zai faɗi ƙasa banza ba. Kuma Allah yana karɓan addu'an wanda ka faranta mawa a lokacin. Sai za ki ga ana son a dinga ma yara ƴan ƙanana kyauta, ana musu sadaka, ana ɗan ba su abu haka. Saboda a lokacin wannan daɗin da suka ji suna cewa Allah ya saka da alherin nan, sai Allah ya karɓa ya saka maka da alherin. Kai kuma ba ka san inda Allah zaka je ka tarar da alherin da Allah ya ma. Haka matanka in kai mata wannan, ka mata wannan kyautatawan, ta ma addu'a, take yanke Allah zai karɓa, ka ga buɗin da ya wuce na abin da kai mata. Take yanke ke ma in kika ma mijinki wani farantawa da kyautatawa, sai kiga Allah ya sawwaro miki da wani abin da baki taɓa tunani ba.
To masha Allah, Dr. Dini, za mu je hutun rabin lokaci.
To insha Allah.
Ta masu kallon mu, kuna sauraron wannan bayani ne daga bakin Dr. Dini Kwangila, watan Zaharaddini Kwangila. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, ku dakace mu. To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya tare da ni Maryama Idris, inda muke magana akan muhimmancin kyauta a soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya. To Dr. Dini, mun dawo gare ka.
To Malama Maryam, barkanmu da dawowa.
Yawwa, kai mana maganar muhimmancin kyauta sosai, kuma yanzu da ina so in kai ga tambayan mu.
Yeah.
To kaga dai yanzu nan mutane da yawa ba su soyayya da talaka a ci.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Mutane da yawa suna son soyayya da wanda suka duba suka ga akwai maiƙo hannunsu, da suna da kuɗin da za su ba su.
Kamar zai dinga badawa, eh, wannan ba zai damu da badawa ba, zai ta badawa kawai.
Yawwa. Yawwa, to kuma gashi kayi maganar kyautata a soyayya, kuma gashi nan kayi magana, ina maka tambaya akan wanda suke tunanin ai mutum na da kuɗi tukunna za su iya soyayya da su saboda su samu wani abu. Wannan za a iya cewa kwaɗayi ne ko me za ka ce game da haka?
Eh to gaskiya kwaɗayi ne, kuma kwaɗayin ma kin san kwaɗayi. Abin da kwaɗayi ke ja, mai kwaɗayi yana hangen wannan gashi nan ne fa ga nan da ya gani sai ya ji yana son abun. Amma ba lalle in ya roƙa a bashi ba, ko ba lalle in ya je a bashi ba. To kuma mai kwaɗayi an ce wai duk wanda ya hau motan kwaɗayi ba inda za ta sauke shi sai tashan wulaƙanci. Zaka iya zuwa wani sai ya wulaƙanta ka ya baka. Zaka iya zuwa Wani sai ka je ka gaya mai ya ce ba zai ba da ba kuma yana da shi. To shi kyauta zuciya ne. An ce gaya ma mai zuciya biki ba mai naira ba. Kin gane ai, ba mai dukiya ba. Gaya ma mai zuciya biki ba mai dukiya ba. Za ka iya yiwuwa kana da dukiyan, amma wallahi wani in ya tashi yayi wani kyautan sai ki ga mai dukiyan ma ba zai iya cire wannan kyautan yayi.
Ba shi da zuciyan da zai cire ya ba da.
Babu zuciyan, yana ganin asara zai yi. Saboda yana ganin in ya baka kawai shi yayi kamar yayi asarar banza ne. To duk wanda zai ko hangi ba zai yi wani soyayya ba ko ba zai yi wani abu don Allah ba sai don abin da za a bashi. To yana cikin wahala. Sannan kuma abin da nake ganin yana sa mutane ɗin suna wannan, inda a ce suna la'akari da kamar misalin da na yi miki yanzu. Ana la'akari da cewa mai zuciya ne ke kyauta ba mai dukiya ba. Yanzu bari in miki misali. Yanzu sai na kika zo kika ce mun misali, "Da Allah taimake ni da wani abu mana. Ina neman ₦10,000 ko kuma 1,000." Sai na ce to 1,000, eh to gashi. Sai na ɗauki ₦1,000 na baki. Sai kika je wurin wani, sai kuma sai shi yana da naira miliyan 1. Sai kika ce mai kina neman ₦1,000. Kin gane ko? Sai ya ɗauki ₦100,000 ya baki. Kin gane ko?
Mm.
Sai kin ce mai kina neman ₦1,000.
Mm.
Sai ya ɗauki ₦100,000 ya baki. Ni kuma kin ce mun ina neman kina neman ₦1,000, sai na ɗauki ₦1,000 na baki.
Mm.
Tare da cewa ni duka abin da na mallaka wannan 1,000 ne.
Mm.
Kin ga a nan wani zai kalli ai wanda ya baki 100,000 nan ya fi son ya kyautata miki. Kin gane ko? Saboda ke kin ce 1,000 ya ɗauki ₦100,000 ya baki. Ni kuma kin ce 1,000 ya ɗauki ₦1,000. In za a buɗe abin, zuciyan nawa misali da zuciyan wancan mai miliyan 1 in kika yi weighing za ki ga cewa shi ba zai iya ɗaukar naira miliyan 1 nan gaba ɗaya ya baki ba. Kin gane ko?
Ko da a ce in yana da 1,000 ba zai iya ɗaukan 1,000 nan ya baki ba.
In a ce yau misali naira miliyan 1 kike nema a hannun shi.
Mm.
Kika zo kika ce naira miliyan 1 kike so, sai ba zai iya ɗaukan wannan naira miliyan 1 ya baki ba duka. Saboda iya abin da yake da shi kenan.
Mm.
Wataƙila zuciyan shi bai kai na ya ɗauki wannan miliyan 1 shi kuma ya zauna bai da komai. Amma wannan mai ₦1,000 sai ya ga to tun da iya buƙatan ki kenan, abin da kuma kike nema kenan, shi yana so ya faranta miki rai sai ya ɗauki wannan ₦1,000 ya baki.
Mm. Mm.
To kin ga shi gaba ɗaya zuciyan ai complete ne ya ɗauka ya ba da.
Mm.
Misali zuciyan ta sa shi ya complete ya ba da kyautan gaba ɗaya. Kuma tare da cewa shi zai zo ya san Allah zai buɗe mai wani hanya. Kuma the more ka bayar the more Allah ya ƙara maka. Da more kana ba da the more Allah kai ma yana turo wanda za su baka. To yanayin inda abin yake kenan. To za ki ga cewa masu kallon sai sun ga mai hannu da shuni kafin su ce za su yi soyayya da shi ko su yi ƙoƙarin ƙulla alaƙa da shi ko a so a aure shi.
Mm.
To wannan kamar yadda kika ce kwaɗayi ne yawanci.
Mm.
Saboda in har ba su ne misali mutum ya zo ya nema ya ce yana so ba Allah ya haɗa kuma ɗin ya zama na yana yi ɗin, wani mafi akasari cikin kashi 100 a za a iya cewa kashi 80, kashi 80 za ki ga cewa za su zo su yi bishasha in suka gane dama wannan fa masu son abun ne.
Mm.
Za su zo su kashe ko me ake buƙata a ba da kyautan mota, kuɗi, wane ne har a ta ɗauki a ɗauki auren a ba da. Amma in ka kika zo gidan kare, karen gidan ya fi ta muhimmanci yanda ake kula da shi, da ake tabbatarwa an ba shi kayan daɗi a kan lokaci da kome da kome, madaran shi, kifin shi, kome da kome.
Mm.
To karen gidan ya fi ta muhimmanci. Tun da to an riga an wuce wurin. Me ake buƙata? Dama kuɗin kika gani. So tari wasu ni na taɓa ganin wanda shi ma ya ce kuɗina kika biyo.
Ya gaya matan shi.
Eh, ai ba da don kuɗina ba za a aura mun ke ba. To kin ga duk wulaƙancin da kika gani dole ki ɗauka. Ke kuma ba a sallame ki ba. Dama kike a ganki a babban mansion, a ɗauke ki a babban mota, an yi kaza, amma kwanciyar hankali da ƙaunan da ke kike buƙata kuma ba za ki taɓa samun shi ba. Kuma ga shi an riga an ɗaure ki bayan da za ki je wurin wani ki samu wannan kina riƙe da wani hannu. Kin ga ba zai yiwu. Sai dai za a fara saɓa ma Allah. To ba wai hangen mai hannu da shuni shine zai sa ka samu kyauta ba. Hangen waye mai zuciyan kyautatawa, waye mai zuciyan ihsani. Kuma kai ana so ya zamana ba wai Ko da yake ba mu zo baki mun wannan tambayan ba, amma abin da nake gani, abin da ya fi dacewa in za ka yi soyayya ka yi shi don Allah. Ihsani daga baya zai biyo. Wannan ina yi don Allah ne. To don ina son ka don Allah sai na ga ya kamata kai wannan tana so na tsakani da Allah, me zan yi in kyautata mata? Wani abu ba sai ka tambaye mutum, in ka dan ka tambaya za ta ce babu, ba ta so ka bar shi kawai.
Mm.
Amma ai Bahaushe yana cewa wai za ka ci rowa. Kin gane ko?
Mm.
Za ka ci kaza rowa ne. Kawai ka kawo wa mutum abu in zai ci zai ce "A to bismillah bari in taɓa." In ba zai ci ba zai ce ba zai ci ba. Kin ga amsan da kake neman ke nan.
Mm.
Amma za ka ci rowa ne. Kawo mai duk abin da kake so ka kawo. Ya san in shi mai hankali ne zai gane cewa kana so ka faranta mishi rai ne.
Mm.
Kin gane ko? In kuwa ba mai tunani ba ne zai ce "A ba zan ci ba gaskiya kaza kaza kaza." So amma dai kai dai ba in kana son ka kyautata ɗin kar ka tambaya mutum wai kana son kaza.
Mm.
Amma yanzu zai ce "A budurwa ne nake ce kina son bayi?" Kuma kai ka san misali tana da buƙatar ɗan naira 20,000 sai ya ce kina son in ba ki naira 50,000?
Mm.
Kin ga kamar ai kana son ka wulaƙanta mutum ne.
Mm.
Ya kamata kawai ka tambayi mutum ka ce da Allah ga ɗan wani abu zan tura miki. In dama ka san tana da buƙatar 20,000 ne sai ka tura mata 50,000. Kin ga za ta ga ba ni na tambaya ba fa.
Mm.
Kuma kamar ya san ina da matsala kaza, kamar ya sani gashi dai ba shi na tambaye shi ba.
Mm.
Sai tai ta ma godiya, tai ta ma addu'a, tai ta ma abun nan sai a ta jin daɗi ana zauna saboda tsakani da Allah ne ita ba ta yi wani tambaya ba kai kuma ka yi ƙoƙarin kyautata mata.
Mm.
To kin ga an kori kwaɗayi a wurin.
To dini akwai wani ɗan bincike da muka yi sai muka gano cewa a wannan zamani yanzu ɗin mazan yanzun nan sun fi bin mata masu hannu da shuni.
Mm. Na'am. Mm.
Kana dariya, abin da muka bincika ne kuma haka abin yake.
Matan yanzu sun fi bin maza masu hannu da shuni kuma na maza eh.
Mazan yanzun nan, mazan yanzu, maza, maza, domin a al'ummar mu na musamman ta Hausawa ba a saba da ganin haka ba, amma yanzun nan za a iya cewa kashi 60 na maza suna bin wacce take da kuɗi ne.
Eh. Eh.
Kuma har wasu ma sai su ni in mace bata musu kyauta ba ma sai su ji haushi.
Na'am. A'a.
Me za ka ce game da haka?
To ban san inda dai kika samo wannan nazari ba amma abin da ni na fi sani kin san mu muna amfani da abin da muke gani ne.
Kai baka taɓa jin haka ba? Mm.
Duk abin da yake trending a social media yanzu za ki gani. Ko yanzu na ce zan nuna miki wasu za ki ga hotunan aure da ake yi.
Mm.
Za ki ga dattijo gashi nan tukub amma ga 'yar yarinya an yi shiga studio an yi hoto ana nuna.
Wuf kenan dai. Za mu zo ga wannan.
Eh, ina son ne ki gane.
Eh.
Ai abin da mafi akasari ni dai kafin in ga wani hoto na wani miji da gashi nan da wata hajiya, so ɗaya ne ma na taɓa gani aka yi ta surutu a kan shi shi ma.
Mm. To mu bisa bincikenmu a cikin mata 10 da muka tambaya, mata bakwai sun ce sun yi samari da abin da ya sa suka rabu da wa'annan samarin nasu sun roƙe su kuɗi ne ba su ba da ba.
To amma eh. Eh. Mm. Eh to, ai kin san an ce akwai halin yau.
Mm.
Amma kamar yadda nake gaya miki roƙo gaba ɗaya ba ɗabi'a ne na mutum da ya kamata ba. Roƙo gaba ɗayan shi zubar da mutunci yake yi. Ko waye yake yin shi. In Allah ya rufa maka ko ba ka da shi, ka gaya ma Allah ba ka da shi, shi zai san hanyar da zai ɓullo da wanda zai yi maka. Amma in zuciyan ka ya mutu, ya zama na kullum kai kana so ne ka kalla sai ka roƙa a ba ka.
Mm.
To tabbas kullum ko za ka yi ta haɗuwa da wulaƙancin da ba ka taɓa tunani ba. To shi ne ko zai kashe maka zuciya.
Gaskiya.
Ba za ka taɓa tashi ka nemi naka ba. To amma in ya zama na cewa misali mutum mace ta zo ta ce tana son shi, wataƙila Hajiya ce tana da kuɗi ta rasa me za ta yi da shi. To kin ga kamar yadda na gaya miki ba a mai da hannun kyauta baya.
Oh, kai kana cewa wasu mazan su bi kenan su yi wuf kenan da su.
A'a, ina kawo miki misali to an kyautata maka misali Hajiyan nan ta zo da Allah kai ko ai wannan wayan ya kamata a canja ta ko?
Mm.
Sai a je a ce to ga wata nan dai a lallaɓa ga wata 'yar iPhone 13. Kai kuma wataƙila dama kana ɗan riƙe wata 'yar Tecno ce. To kin ga mutum zai ce a'a ni ba zan karɓa ba ki riƙe kayan ki.
Mm.
Ai ba ka mai da hannun kyauta baya ne.
Mm.
To ina ganin irin wanda kike misalin wataƙila irin waɗannan ne mazan su da suka ga wannan daman ana musu wannan kyautan sai su ma su ce "A Hajiya da Allah wata 'yar damuwa ne ta taso min kaza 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 mama na ba ta da lafiya kuma ni ban da ko sisi ki ɗan tura mun ko 100,000 ne."
Mm. Eh. Mm. Mm.
Ya ce gaskiya ita ba ta da shi. To shi ne wataƙila zai tafi. Tun da ya gane dama to dama eh ba dama ba na abun nan ba ne.
Kuma soyayya ba saboda Allah ba ne.
To kin ga irin wannan ai roƙon ya shigo ciki. Amma ina ganin kamar ya ga an bashi dama ne. Kin ga duk wanda ya yi roƙo dama ya ga fuska ne.
Mm.
Inda bai ga fuskar ba zai je roƙa ba. Ko wani ma kake wuce a hanya yana ganin kaman ka fi shi ne. Duk wanda ya je ya roƙo to ya yarda cewa wannan da ya je roƙon ya fi shi. Shi kuma Allah ba wani wanda ya fi wani a wurin shi sai wanda ya fi shi tsoron Allah. In ka yarda Allah zai baka, shi ma da ya bashi zai iya baka. So me sai ka je ka roƙa? To kin ga yanda bambancin yake kenan, da zuciya ya mutu sai roƙo. To ni ina kallon mata ne. A fa zai iya wani ne yanzu zai iya zauna ya yi hasashe abin da ke kika je kika gani a cikin binciken da kika yi ko kuma matan kika yi sa'a, kika yi sa'a aka samu irin wa'annan ɗin ne su kuma wataƙila sun taɓa experience irin wannan.
Tambayansa ne. Wato a haka wannan magana naka ya nuna cewa baka yarda da cewa akwai maza masu yin haka ba.
Amma ya kamata ki no, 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 no. Abin da nake nufi a'a. Abin da nake nufi ai ta yiwu yanzu da kin je kin tambayi maza wasu kuma su kuma kashi 100 za ki ji cewa wataƙila su kuwa sun gudu ne saboda matan suna musu abun nan.
Mm. Mm. Mm.
Ai za ki ji akwai wani ƙungiya ma da kwanaki aka fito da shi na wasu maza marasa mutunci, eh, wai Stingy Men Association.
Dunƙule hannu. Mm.
Dunƙulau. Ba magana, ba maganan, ba maganan wai eh aka yi rajista kawai duk mata masu roƙon nan kar a sake ba su wani abu.
Eh. Har da ID card da waye waye, eh. Mm.
Kar a yadda a dinga ba su kyauta saboda roƙo ya yi ma mata yawa yanzu. Sai sa da na ji wannan na ce to wataƙila sabon nazari ne aka fito da shi.
Mm.
Saboda ni da na ga irin ƙa'idojinsu abin kaman wasa kaman gaske.
Mm.
Na ce ah, me yake damun mutanen nan? Ba su san meye muhimmancin kyauta ba. Kyautar nan in kana yin shi ko yaya ne ma ai shi zai ƙara ma muhimmancin soyayya. Amma wataƙila roƙo, kin san roƙo na sa mutum ya sirye ma ya fita maka a kai.
Mm.
In ba kai kana da zuciyan abun nan ɗin amma ka san ba ka iya ma mutum ko waye ma ka matsa mishi da roƙo yau ka ya baka gobe ka dawo yau gobe ka dawo. To ko saurayi ne ya zama na cewa kina damun shi da roƙo in ba mai kai zuciya nesa ba zai ce wannan ko na aure ta za ta yi ta bani wahala na tambayan abubuwa.
Mm. Mm.
Ba za ta ƙyale ni in huta ba. Ba ta dinga tausaya mun ba yau in ban da shi ta ɗan tausaya mun a'a kaza. To in ya zama na cewa irin wannan situation ɗin ake ciki to lallai za ki ga ana gudun ma juna.
Mm.
In matan ne yake roƙo namijin zai gudu. In kai ne kai kuma ka zo mai mataccen zuciya saboda ka ga alamun maiƙo sai kai kuma ka buɗe baki ka zo kawai kai a yi ma a baka na kashewa ka tafi nan a baka kai kaza haba.
Maiƙo. Akwai wani magana da ka yi na cewa ya yanzu yara ƙanana su je studio a yi wuf da baban wasu.
Eh. Eh.
Haka ake cewa wuf da baban wasu ko?
Eh. Wuf ba eh ayi wuf da shi kawai.
To ba wai shi ba zai yiwu a ce yarinya da tsoho dattijo sun yi so suna soyayya tsakani da Allah ba sai an ce dole yarinya saboda kuɗin shi ta bi ta aure shi?
Ko maman wasu. Eh to kin san abin da yake akwai abin da ake gani cewa kaman kowace matashiya ana kallon cewa za ta fi son age mate ɗinta misali.
Mm. Mm. Mm.
Ko da bai ɗan girme ta da abun nan ba wanda dai za su daɗe suna more yarantansu.
Mm.
Za su daɗe suna tafi da yarantansu. Amma da zamani ya zo sai ana kallon a'a wannan da za ta fi son ɗan saurayi amma ta haƙura ta ga tsohon nan wataƙila ana kallon sittuna au saba'una yana shekara 70 kuma ita 'yar shekara 18 ba ta damu ta auri ɗan shekara 30 ba.
Mm. Mm.
To ai wataƙila da walakin goro a miya ta yi wuf da baban wasu ko kakan wasu.
Mm. To shikenan sai a ce kuɗi ne ya ba a ce soyayya aka ce ku ɗin nan Dr. Dini, kai ɗin nan ka taɓa ce min soyayya bai san eh
To Malama Maryam, Malama Maryam, tsakaninki da Allah talakawa tsofaffi nawa kika taɓa gani an je an shafa fatihansu da irin wannan yaran?
saboda talakawa tsofaffi ba su da abin da yasa za ba su da kuɗin da za su yi auren.
Irin wannan wuf ɗin fa da kike ji sai ki ga daga sanata sai minista sai wani hanshaƙin ɗan kasuwa sai wani car dealer sai wani mai gidaje a Abuja sai wani mai kaza.
Mm. Mm. Mm.
Irin su ne fa za ki ga ake wuf ɗin. Wai amfanin wuf ɗin? Kai irin wannan daman to ki bari wata ta gani. Ke za ki shine wuf sai ki ga an sauri abun nan ɗin kenan. To kin ga irin wannan al'amari kin ga ko me ka je za a je ka za ka je ka tarar da dai abin da ka kai a kai.
Mm.
In ma don kuɗin ne ka je za ka je ka ga akasin abin da kake tunani. In kuma ka yi don Allah ne, Allahn dai shi ya san zuciyan amma dai, amma dai.
Mm. Mm. To Dini, ya ake a gane siffofin mutum mai kyauta?
Eh, siffofin mutum mai kyauta mai kyautatawa.
Mm.
Na farko da ya yi la'akari shi mutum mai kyauta ko ka tambaye shi ko baka tambaye shi ba da ya haɗu da kai so yake ko inda yana da shi ko ka ziyarce shi so yake ya gaya maka wani abu ya faranta maka rai.
Wani za ki ga in ka zo wurin shi ya rasa, oh inna lillahi, ga wannan ya zo na rasa. Kuma kai da ka zo ba ka damu da wai sai ya maka ba, kai ka zo kawai ka ziyarci. A'a, ya zan yi in faranta ma wannan baiwan Allah, gashi ta zo ta same ni ban da ko sisi. Kai zo wance, so je ki wuri gida kaza, je ki karɓo min lemo kaza, je ki. Kin gane irin wannan abubuwan? To tun daga wannan za ka gane cewa amma wanda ba bai da kyauta wallahi.
Kirmi sisi.
Ruwa ma wallahi wannan baƙin ruwa shine da kika gani, baƙin ruwa wannan. An ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Wani ya fi ƙarfin wannan duk abin da zaki bashi, amma yanayin shimfiɗan fuskan an ce ya fi na tabarma. Wani damuwan nan da kika yi ki faranta mishi kawai sai ya ƙosar da shi, sai ya ji daɗin abin. Akwai so tari za ki ga kin je wani gida irin kamar a ce local gida ne haka, ba su da komai. O wance, a'a mutanen birni, wayyo Allah mu ko gashi kin zo gidan ba komai. Mun yanzu me za a yi ne? Dan makani muka dafa, da Allah gashi nan aje a kawo makanin nan a kawo. Ke kuma ai yaba kyautan nan da zaki, a ai ko ina son makani, kai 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 kai, sau wani irin sa'a na yi, kai ya gagarɗi makanin nan kaza, su sai su ji daɗi sun maka abin da kai kake so. Kai kuma ka san cewa inda suna da abin da ya fi wannan za su baka daga yanayin yadda suka tarbe ka.
Haka haka. To a cikin soyayya fa, saurayi da budurwa.
To ake gane. Na'am.
Zaka wata budurwa ta ce ai yana zuwa gidanmu sai dai ya ce me kika ajiye min, amma ko sisi ba zai kawo ba. To ta yaya ake ganewa irin wannan abubuwan ne yake sa a gane kyauta, ko kuma a'a da gaske da yadda samarin ke cewa a ai testing ɗinta ke gwada ta nake kafin ta shigo gida in ga ko mai son abin duniya ne?
Eh.
Hakan wai kar saurayi ya mace kyauta suna soyayya kafin a aure, da gaske gwajin ne koko a'a wani abu da bature zai ce excuse ne da ya kawo saboda rashin kyautan?
Gaskiya wannan gaskiyan mai kyauta ba wani gwaji da zai ce zai yi, saboda ba zai ma iya tsayawa jira ba. Shi so yake ya ba da, ko bai da shi sai ya ta ba da haƙuri. Kai don Allah na so in baki abu kaza wallahi, a ni kaka damu kanka ni dai ke. Sai ta tunanin ya za a yi ya faranta mai kyautan fa kenan. Ai ba yanda za a yi kamar yadda na gaya miki a ce a yi wani alaƙa in dai da gaske ne kyautan bata shigo ciki ba. Ko da ba roƙo, in dai kai mai kyautan ne akwai wannan kyakkyawan alaƙar na soyayya, to lalle ya kamata a ce ko minya ne kai wani huɓɓasa, kai wani abun da mutum zai daɗe yana jin daɗi ka kyautata mishi. Kai ka san abin da ya kamata ka. Wataƙila in kai la'akari da ba wai sai kamar yadda na ce kamar kuɗi ba, wai ka ce kana gwadawa, kana gwada me?
Ashe ƙarya ne ba gwajin ba ne.
Me kake gwadawa?
Ya ga ko tana da son abin duniya kafin ya auro ta.
No, no, no. Ai in kana son ka gwada ne roƙo kenan. Ai in ka gwada, in ka ga mutum ya maka roƙo ma, to tun daga nan ne za ka ce wannan wataƙila mai son.
Mm. Mm.
Kuma akwai wani wanda uzuri ne bayan da ya iya zai ga to wannan in dai alaƙa soyayyar mu na tsakani da Allah ne, ai ko ya kamata in iya buɗe mai ciki na, ita ma ta iya buɗe mun cikinta.
Mm.
To kin ga wannan an kai wani mataki na yadda da za ta iya ganin cewa ai ko ƙawarta ba za ta iya tambaya ba, ƙarshen ta ta je ta yayi maɗiɗi da ita.
Mm.
Amma kai tun da ta yarda kana son ta, wataƙila aure zai iya shigo a ciki, ta gaya maka cewa ga wani ɗan lalura kaza. Wata ko a siyasa za ta iya gaya ma, ba za ta iya fitowa direct ta maka ta tambaye ka abu kaza ba. Amma kai ya kamata ka yi reasoning wani gwaji abin da ya kamata ka yi kenan. A'a, wannan tana da buƙata ka gane ka bata, ba ta da buƙata ɗauka ka bata, gara ma kai ka kafa hujja ka bata ta ƙi karɓa.
Mm.
So tari na sha miki kyauta kin ƙi karɓa, kuma wanda an hana. Akwai abubuwan da ya kamata in mutum ya baka, in ya ɗauki kuɗi ya baka ka ƙi karɓa, zai ga wani ce zai je siyo turare sai ya je kawo.
Mm.
Wani zai je siyo wani abu dai da ya san cewa ba na kuɗin ba ne ba. To wani zai ga in ka ba da kuɗin in ka kawo turaren ko wani abu sai ga an karɓa.
Mm. Mm.
To kin ga cewa to kuɗin ne ba a so kan mutum ya ga kaman ko dan kuɗinsa ake son sa ko wani abun nan.
Mm.
Wasu matan suna da wannan ɗabi'a. Kuɗin in ka ba da sai a ƙi karɓa, amma wani abu daban sai a karɓe shi a riƙe da muhimmanci a ta nunawa a gida. Kun gani kaza kaza, ai wane ne ya kawo mun wannan abun nan ɗin gashi nan kaza kaza. Amma in kuɗi ne ba sai a ga kaman ke kika je kika roƙe shi sai ki ji nauyin su.
Mm.
Wasu suna da irin wannan, wasu ko za a yi ne ba za su taɓa tambayan mutum abu ba saboda ya fi musu mutunci. In ka yi niyya ka gane kai kuma wasu da yake takwalaye ne mazan ba su da tunani gaba ɗaya.
Mm.
Kin gane ko ba su da tunani. Kana ganin mutum kana tare da kuma sai ki ga wani Allah haka Allah yake haɗa su. Wannan mai mugun rowa sai Allah ya haɗa shi da mai roƙo.
Mm.
Wata kuma mai mugun kawaici sai Allah ya haɗa ta da mai mugun rowa namiji. Ba za ta taɓa buɗe baki ta tambaye shi abu ba, shi kuma ba zai taɓa cewa zai ba da ba.
Kati wannan sai ta yana jira sai an roƙe shi kafin ya tura.
Sun ce gwadawa ne.
Wani gwada? Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, gaskiya ba gaskiya ba wani gwaji. Duk wannan gwajin, duk gwajin da za a maka ya wuce kai wani kaddara a wata ɗaya, kai a sati ɗaya zaka gane wannan mai roƙo ne ko ba mai roƙo ba ne. Akwai abubuwan da kai in ka ga ba a tambaye ka ba, kai da kanka za ka ɗan shigo da su. Ina ga ana janyewa ba ana janyewa, to ka san wannan ba mai son roƙo ba ne, ba mai son ya dame ka ba ne. In aka yi kwana, aka yi kwana ɗaya, na biyu, na uku, na uku, aka tafi a haka, to za ka ce a to wani gwaji za ka ƙi, sai ka gane to duk gwajin da za ka yi a sati ɗaya baka iya ganewa ba, sai an yi shekara ko an zo an yi aure sannan sai ne za ka yarda cewa to haka wanda mutum ai halin da ka nuna tun daga waje shi za ka zo haka za ta yi ta fama da kai a wannan halin rowan. Ko a gidan ne, wancan misali da na miki na aure, ko a gidan ne, to haka za ka zo za ka yi ta gwada ta ne kullum. Allah a cikin gwaji kike ke kuma shikenan, Allah ya kyauta.
Idan Allah ya jarabce ki da miji mai gwaji ki.
Magwaji kullum zai ta gwada ki ne, kullum a yana gwada ki ne. Wannan ɗan kyautar na isanin nan da abin da ya bayan haƙƙinsa da ya kamata ya dinga yi ba zai yi ba, kullum yana gwada ki ne ga za ki complain. To da kin yi complain ce dama yana gwada ki ne, da ki complain to yanzu an zo gidan ya gama mun a waje, to yanzu ma gwajin ne, eh dama ina gwada ki, na san sai kin yi magana wata. To yana kai ta kuntata mu mutum, ka ki kyautata mishi, kuma kana expecting ya ta kallon ka, kai kuma kana son kyautatawa daga gare shi, ba zai yi
Ba zai yi ba. To da ƙarshe wani shawara zaka ba mu game da wannan maudu'i na muhimmancin kyauta a soyayya da ma zamantakewar aure?
To alhamdulillahi, wannan shawara da zan ba ma 'yan uwana masu kallon mu a gida da wannan da ni kaina, kyauta yana da matuƙar muhimmanci. Ihsanin nan, mu zamanto masu kyautatawa, mu zamanto masu kyautata ma abokan zamanmu, matanmu, mu zamanto masu kyautata ma mazajenmu, mu zamanto masu kyautata ma 'ya'yanmu, mu zamanto masu kyautata ma 'yan uwanmu, mu zamanto masu kyautata ma uwa uba, su ne kankat. Sai sa Allah ya ce wa wasainal walidaini ihsana. Ku zamanto wa'innan iyayen naku kuna kyautata musu. Ba za ka iya biya ba, wani ba za ka iya biyan shi abin da ya maka ba wallahi, amma sai dai ka dinga kyautata kamar iyaye kenan. To su kawai abin da ya zamana kai ƙoƙarin kyautata musu, faranta musu. Ai ba za ka ce yanzu ɗana ai yana aiki kaza, yana da kuɗi kaza, na zo na ce ba sai sun ce wai wane Haradin je ka siyo min abu kaza ko kuma turo min kaza. Yana da kyau a ce kawai in yau ka samu ₦10 kana tunanin wayyo bari in tura ma mamana ko da ₦2 ne, bari in tura ma babana ko na ₦2 ne, ko kuma bari in je in samu baba, ina wuni, ina gajiya, kwana biyu wallahi muna ta fafutuka amma fa abubuwan sai a hankali, da Allah ga wannan a ci goro, ko kuma ga wannan kaɗan sai abu kaza, ko kuma ga wannan mama ki ɗan sai abu kaza. To wannan kyautata wallahi Allah kaɗai san wataƙila kawai farantawan da ba su suka tambaye ka ba, kai ka ga ya dace, ka gane muhimmancinsu a matsayinsu na iyayenka, ka ga ya dace, to wannan kyautatawan da za su ma addu'an da har ka mutu ba zai daina tasiri a kanka ba. Ba za ka taɓa wulaƙanta ba. Allah ya dinga buɗa ma kenan, saboda addu'an akwai na ciki akwai na waje, wani sai wanda ya fito, wani in yi mutum ya ga kyautatawan ne wani ya kai sai ki ga ya fito ya furta ma. An ce kuma wanda bai gode ma mutum ba, ba zai gode ma Allah ba. Allah ya shukuru nasa la yashkuru Allah.
Haka.
Wanda bai gode ma wanda ya kyautata mishi ba, kin ga yaba kyautan kenan ko? Wanda in miki kyauta yanzu ki kushe, in muka kyauta ka kushe, to in baka gode ba ma mutum wanda ya maka wannan kyautan, Allah da ya halicce ka ma ba za ka gode mishi ba. Ai hadisin manzon Allah.
To masha Allah.
Wannan shawara na kenan ga masu kallon mu.
To malamin soyayya Dr. Zaharaddini Kwangila. Mun gode da ansa gayyatar mu da ka zo.
Yawwa, to wassalamu alaikum.
Da fatan in mun gayyace ka za mu kuma ganin ka.
To in dai ana da rai da lafiya ai insha Allah ba matsala.
To masha Allah. To masu kallon mu, kun kalle mu kuma kun ji wannan bayani daga bakin Dr. Zaharaddini Kwangila mai matuƙar ilmantarwa, nishadantarwa da ma faɗakarwa baki ɗaya. Muhimmancin kyauta a soyayya da zamantakewar aure ga baki ɗaya. To kuma a nan zai zance duka duka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Sai wani sati idan Allah ya kawo mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin na Duniyar Soyayya. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo mana wannan shiri, sai ni mai gabatarwa Maryam Idris, sai wanda ya kwashe mu a kamara watan Elvis, sai kuma masu tacewa Baba Idi, Baba Rabi, muke cewa ku huta lafiya.